Ko takarar shi ta sanata ba zai ci ba, balle ya kawo shi ƙasa. Ina tabbata, Malam Abdullahi, a matsayin ɗan adawa na ADC, muna murna saboda mun san abin da aka yi. Za a faɗi ne. Sunana Dr. Mikael Barau, ni ne ɗan takarar sanata na Zamfara West a ƙarƙashin jam'iyyar ADC a jihar Zamfara. To gaskiya a matsayina na ɗan jam'iyyar adawa kuma na jihar Zamfara, kuma wanda ya fito daga yankin da shi Sanata Yari yake sanata, wato a taƙaice dai da shi za mu wannan takarar. Ina matuƙar murna akan wannan matsayin da aka bashi na ya jagoranci kamfen na APC. Saboda mu a gare mu mun tabbata cewa APC ta haɗu kenan. Yari duk tarihi ne na shugabancin kowane al'amari na faɗuwa ne. Ya jagoranci a kamfen a 2019, yana matsayin gwamnan jihar Zamfara, kuma yana matsayin gwamnan gwamnoni, wato Chairman Governors Forum. 2019 aka zo Zamfara APC bata ci ba, saboda ta ci kamar bata ci ba. Bai bi ka'ida ba, dama bai san ka'ida ba, shi yasa kotu ta soke zaɓen APC ta ba PDP. A 2023 gwamna Muhammad Bello Matawalle ya sa shi a matsayin DG campaign nashi domin APC ta ci zaɓe, aka faɗi warwas. So gaskiya ni ina murna, ina farin ciki akan wannan, saboda a taƙaice na tabbatar da cewa APC ta cika wani babban sharaɗi na faɗuwa zaɓe a shekarar 2027.
Amma dokta, abin da wasu ke cewa Sanata Abdulaziz Yari ɗin nan kusan da arewacin Najeriya, ba ma arewacin Najeriya ba, a Najeriya baki ɗaya ana ganin kima da mutuncin shi, sannan watakila kima da daraja ce da mutane ke gani za ta sanya masu ainihin zaɓi jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu.
Ba wata kima da ake gani ta Yari a arewacin Najeriya, wanda kima ba bai same ta a jihar shi ba ko kuma a yankin da yake wakilta ba. Ai in ana magana kima, ya kamata a ce zaɓen da aka yi na 2023 ya samu ƙuri'a ta fitar hankali, amma ƙuri'a 140,000 kawai ya samu daga cikin ƙuri'a 671,000 da ke a wannan constituency. Wanda yake takara da shi daga PDP, wanda ko posta bai yi ba, bai je ya zagaya ya yi wani abu na kamfen ba, ya samu ƙuri'a 58,000. In dan ka kwatanta da manya-manyan ƙuri'u da an ka samu na sanatoci kamar irin su Shekarau, kamar irin na su Sanata Marafa, waɗanda duka sun wuce 500,000, irin haka muke tsammanin ya da ya samu, amma da ƙyar ya sha, da ƙyar ya sha akan kujerar nan tashi ta sanata, saboda mu mun san yadda aka yi ya samu wannan ɗin shi ma 147,000, saboda yana tare da irin su Matawalle da ire-iren mu. Yanzu kuma duka ba a tare, sai dai a ce a lallaba. So gaskiya maganan wai tasirin sha arewa ba gaskiya ba ne. Kawai dai yana cika buhuhuwa ne da motoci, yana kaiwa kowace jiha yana rabo, kuma kowa ya haka nan za a karɓa kuma a ce an gode, amma wannan ba shine tasiri ba. Idan ka lissafa manyan arewa a siyasance ko a cikin APC din, waɗanda suka fi shi tasiri, Allah ɗaya ka da su. Shi yasa muke ganin cewa dai addu'a 'yan Najeriya ce Allah ya karɓa, ya sa Tinubu ya zaɓe shi, ya sa shi a matsayin DG na wannan kamfen nashi.
Amma kamar maganar rabon kayan abinci da kake magana, wasu za su ce watakila idan ka cire shi sai wane ne kuma yake irin wannan rabon kayan abincin?
To ai ba rabon kayan abinci mutane suke buƙata ba. Abinda arewa Najeriya take buƙata shine a yi faɗa da matsalar tsaro. Yanzu ruwan nan da Allah ya saukar na damina, kowa ya je a gona ya noma ya nema cikin arzikin Allah. Yanzu haka 'yan garin Yari na Talatan Mafara a garin Gwaram sun san da haka, sun kira sun ce ba su son waɗannan abincin da ake rabo. Sun ce a kawo musu zaman lafiya su noma kowa ya ci. So mutane sun yi hankali, sun gane abin da ake buƙata. A samar da tsaro, a samar da kwanciyar hankali, kowa ya je gona, kowa ya je kasuwa ya nema. So ba rabon ba ne, mutane sun gane abin da ake magana. Shi kuma Yari wannan bai dame shi ba. Yana gwamna a jihar Zamfara a lokacin yana chairman Governors Forum, ya bar Zamfara ta lalace. To kuma yanzu shine aka kawo bayan an san cewa Tinubu ya kashe arewa, ya kashe noma, ya zo hatta da tallafin da aka bai na karatu ya ce wai bashi zai bai.
Maimakon a ba yara tallafi su yi karatu. To kuma an ka ɗauko shi ana tunanin cewa wanne ne ya kai taccin da za a sawa gaba domin a cuci 'yan arewa. To me amfanin wannan? So ba wani girma a cikin wannan, Malam Abdullahi.
Yanzu kai a taƙaice kana so ka bugi ƙirjin cewa watakila APC babu inda za ta je.
Ni ina tabbata ma, insha Allahu, a matsayin na ɗan takarar sanata a constituency guda da Yari, ba magana ya kawo shugaban ƙasa ba, ni zan kada shi da yadda Allah a constituency ɗin shi a matsayin sanata. Na san abin da nake yi saboda mi a ƙaramar hukuma shidda muke da ita a yankin mu wanda yake wakilta, wanda nake fata in wakilta. Tun sadda aka zaɓe shi a 2023 bai je guda huɗu ba, bai taɓa zuwa Anka ba, bai taɓa zuwa Maradun ba, bai taɓa zuwa Bakura ba, bai taɓa zuwa Bukkuyum ba. Mutanen nan suna jiran shi. Inda kawai yake zuwa Talata Mafara da mahaifar shi, sai Gumi da taɓa zuwa so wani abu. So ba magana ma ya kawo shugaban ƙasa ba. In Allah ya so, ko takarar shi ta sanata ba zai ci ba, balle ya kawo shugaban ƙasa. Ina tabbata, Malam Abdullahi, a matsayin na ɗan adawa na ADC, muna murna saboda mun san abin da aka yi. Za a faɗi ne.
Mun gode ƙwarai, Dokta.
Na gode sosai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.